وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 16 ga watan 9, watan Ramadan, hijira 1446, 16 ga watan 3, 2025. Mun haɗu a cikin wannan jami'a ta Gombe State University tare da shugaban wannan jami'a, acting VC, Farfesa Sani Ahmad, da kuma sauran manyan professors da doctors da shugabanni da suke gudanar da wannan jami'a, da kuma limamin wannan jami'a, kakanmu Profesa Tahir Muhammad, kakanmu. Kun ji ai da gemuna da nasa akwai bambanci ai. Wa ya kamata ya ce wani kaka ne wai? Mu namu irin na matasa ne, shabab. Shi kuma nasa irin na dattijai ne. To kun ga ai shine kakan kenan ko? Da kuma ɗaliban ilimi maza da mata da muka haɗu a wannan safiya ta Lahadi domin ci gaba da aikin da muka saba: faɗakarwa, tunasarwa, nusantarwa, jan hankali, tarbiyya, nuna mafita a cikin wannan rayuwa tamu da muke fuskanta. Aikin malamai a jami'a za ka iya dunkule shi a cikin abubuwa guda uku. Haka aikin ɗalibai 'yan jami'a za ka iya dunkule shi a cikin abubuwa guda uku. Malamai a jami'a suna yi mana lacca, suna yin research, suna ba da community service. Su kuma ɗalibai ana musu lacca, suna saurare, suna rubutawa, suna ganewa, kuma suna yin project. Daga na a sallame su, kowa san da dare ya masa. To amma abinda muka yadda da shi gaba ɗaya, cewa ɗan adam, bil adama wanda ake son a gina shi, ana son a gina shi ne ta ɓangarori guda 10. Duka ɓangarorin nan, ɗaya daga cikin 10n nan idan aka samu kuskure ba a gina ɗan adam a waɗannan matakai guda 10 ba, to sai an ga tawaya, sai an ga ɓangaro na rashin cikarsa ta wannan ɓangare. Malaman tarbiyya da malaman da suke ƙoƙarin fito da halaye da ɗabi'u da yanayi na mutum, domin na farko kai ya cuci kansa, kai ya cuci wani, kada ya zama bai amfani kansa ba, bai amfani kowa ba. An yi nazari akan halayyarsa da ginin jikinsa da ɗabi'arsa da abincinsa da zamantakewarsa da yanayin da yake ciki, wajen cewa a gina shi akan waɗannan abubuwa guda 10 su ne zai sa ɗan adam ya zama cikakken mutum mai daraja, mai kima, mai amfani.
Da yake za mu yi magana ne akan matsalolin da suke fuskantar matasa a wannan zamani da kuma mafita, to ni zan fara da mafitar kafin na faɗi matsalar. Hikimar yin haka shine, idan muka ji mafitar da zan kawo mana guda 10, to sai mu bi mafitar ɗaya bayan ɗaya mu ji a ina muke da matsala ɗin. Wato ya zama ka riƙe mafitar, sai kowanne aka faɗa sai ka ji a cikin waɗannan mafita guda 10 da aka faɗa, kai a wa'ina kake da matsala. Domin wani yana da matsala a can, wani yana da matsala a can, wani yana da dukkan ɓangarorin nan guda 10, wani yana da matsala a ciki. Wani matsalarsa a ɓangare 9 ne, wani matsalarsa a ɓangare 8 ne, wani matsalarsa a ɓangare 7 ne, wani a 6, wani a 5, wani a 4, wani a 3, wani a 2, wani a 1, wani ma ba shi da matsala ko ɗaya a cikin waɗannan abubuwa da za mu faɗa guda 10 waɗanda suke taimakawa mutum ya fita daga cikin matsala. Matsalar nan ba ta da iyaka, ko matsalar nan ta bambanta daga ƙasa zuwa ƙasa, daga jiha zuwa jiha, daga ƙabila zuwa ƙabila, kai wasu lokacin ma daga yanayi zuwa yanayi. Matsalar masu arziki da 'ya'yan masu arziki tana da bambanci da matsalar 'ya'yan talakawa da kuma matasa talakawa. Matsalar masu ilimi tana da bambanci da matsalar jahilai. Matsalar waɗanda suke karatun zamani tana da bambanci da masu matsalar makarantun 'yan islamiyya. Haka matsalar gurin zama da irin yanayin iyaye da irin yanayin da mutum ya tsinci kansa a ciki suna bambanta matsala daga can zuwa can. Don haka kenan akwai matsalar da ta duniya ce, duk duniya ana fuskantar ta, ko ina ka je za ka ganta. Akwai matsalar da a cikin wasu ƙasashe ake samunta, sai in kana cikin wannan ƙasashen za ka same ta. Akwai matsalar da kuma wasu ƙabilu ne kawai suke da wannan matsalar. Akwai kuma wasu matsala wasu jihohi ne suke da ita. Akwai kuma matsalar da kai kaɗai ma kake da ita, ko kai kaɗai ta shafa, ko ire-irenka ta shafa. Saboda haka mafitar shi zai ba mu haske akan yadda za mu tinkari matsalolin. Wani an yi bayani zai ji shi yana cikin matsala kaca-kaca, wani kuma zai ji yana da shashin matsalolin, wani kuma zai ji ba shi da matsala a cikin abubuwan da za a faɗa. Guda haka ne malamai suka ce ko kana da matsalar ko ba ka da ita, ko kana da wani shashi, to akwai buƙatar a yi maka bayani. Na farko akwai abin da ake kira albayanul ilaji, wato bayani na warkarwa. Shi wanda ciwo na matsala ya kama shi, to shi yana son a yi masa bayani ne na wasfa ilajiya, ma'ana a bashi mafita, irin maganin da ya dace da irin ciwonsa. Sannan akwai kuma albayanul inma'i, shi kuma wannan bayani ne na wanda ba shi da matsala, abin da yake buƙata a ƙara masa ƙarfin gwiwa, ya dage ya tsaya akan inda yake, ya ƙara ɗaukaka martabarsa da darajarsa da iliminsa da tarbiyyarsa da mutuncinsa da kuma abin da zai kai shi zuwa ga cikakken mutum mai daraja wanda zai amfani kansa ya amfanar da wani. Sannan kuma akwai albayanul wiƙa'i, shi kuma wannan yana fuskantar matsalar ne, matsalar tana tunkaro shi, akwai buƙata a bashi wata garkuwa, a bashi wata kariya, a bashi wata lema wadda zai tsare kansa daga waɗannan matsaloli da suke tasowa ko suke fuskanta. To sannan idan matsalar ta riga ta faru, mutum ya riga ya faɗa cikin matsala kaca-kaca, a cikin hanyoyin da ake fita daga matsalar, idan aka yi bayani, to hanyoyin da ake ɗauka ma wanda ya faɗa matsala a taimaka masa ya fita daga cikin matsalan, su kuma hanyoyi ne guda biyar. Duk wannan ban zo maganin goman ba tukunna. Na farko shi ake kira al'ilaj, wanda na yi bayaninsa, shine a ba da magani da zai warkar da wannan larurar, ko kuma Ce a cire abin da yake kawo matsalar. A misali, mutumin da yake fama da ciwon haƙori, ya samu likitan haƙori, ya duba, ya ga cewa ba wata hanya mafita da zai rabu da wannan ciwo face a cire wannan haƙorin. To kaga ilaji ɗinsa kawai a cire matsalar. To sai kaga da an cire haƙorin, sai kaga ya samu lafiya. Sannan akwai kuma al'ihtiwa. Abin da ake kira al'ihtiwa, matsalar ta riga ta zo ta zauna, zai wahala cikin shekara ɗaya ko biyu, ko wata ɗaya ko biyu, ko lacca ɗaya ko biyu, ko faɗakarwa ko jan hankali na 'yan kwanaki ya sa mutum ya rabu da wannan matsalar. To abin da ake masa sai a al'ihtiwa shine a tattare matsalar kada ta ƙaru, a tsaya akan wacce ake da ita. Mutum da yake da matsala uku, sai ya zama ba a son ta huɗu ta karu da ta biyar da ta shida da ta bakwai. A yi ƙoƙari a tare iya ƙwaya uku, a ci gaba da kula da uku ta yadda ba za ta karu ba ita wannan matsalar tasa. Na uku shine at-tawzif. Ita matsala in ta zo ta zauna a jikin mutum, ya zama yana da matsala, to kuma ba za a iya cire matsalar ba, ba za a iya warkar da ita ba, to sai a yi tauzifin matsalar. Me ake kira a nan shine ya za a yi amfani da wannan matsalar tasa, a yi amfani da matsalarsa wajen abin da zai amfane shi. Ita matsalar tasa a yi amfani da ita a inda za ta amfane shi. Misali, mutum ne Allah ya masa bala'in ƙarfi, ƙarfin gaske gare shi, sai zama unguwarsu ba abin da yake sai cin zali, bige wancan, make wancan, naushi wancan. To sai a ce, to wannan abin da za a yi, mai masa rijista, mu kai shi Olympic, ya shiga ɓangaren wrestling ko ya shiga ɓangaren boxing, ya je bubbuge mana su John Cena, ya samo kuɗi ya dawo gida. Kaga mun yi amfani da matsalarsa, mun sa ya cikin 'yan kokawa inda zai je ya yi naushi ya samu arziki, a naushe shi ma ya samu arziki. Mun ɗauke matsalar daga cikin jama'a, mun sa shi a inda matsalar ba za ta cuce shi ba, ba za ta cuce mu ba. Ko mutum ne Allah ya shi wato mai bala'in gudu, baya zaman karatu, amma in ya falla da gudu sai inda aka same shi, sai mu ce to wannan ashe gudun jarinsa ma ashe gudu ne. Sai mu ɗauke shi mu je mu masa rijista a wajen 'yan gudun fanfalaki ɗin nan. In Allah ya taimake shi ya falfala da gudu ya zo na ɗaya, sai ka ga ya dawo da miliyoyin kuɗi, sai ga an zo ana ta gaishe shi, ya zama babban ɗan gudun fanfalaki na duniya. Sakamakon wannan gudun sai kaga ya samo kuɗin da inda za a tattara albashin professors na jami'a ɗin nan na shekara 10, shi kadai ɗan gudun fanfalakin na ya fi su samu. To kaga mun yi amfani da matsalarsa wajen warware matsalarsa da kuma jawo alheri gare shi. So yanzu saboda an ga jama'a suna da matsaloli da yawa, ake ta ƙirƙiran abubuwa da zai dace da kowa. Na ji ma yanzu an fara gasan bacci ta duniya. In kai baka da wata sana'a sai bacci, to yanzu a cikin wasanni na duniya da aka musu rijista ake samun miliyoyin kuɗi, shine an yi gasar waye fi daɗewa yana bacci. To kaga sai mu je mu maka rijista a nan. Muka yi maka rijista, ka je ka kwanta, aka auna aka ga kayan awa 24 baka farka ba, baka yi motsi ko canza kwanciya ba, sai a ce kai ka zo na ɗaya a duniya, ɗan Gombe ya zo na ɗaya a bacci. So da haka kuɗin da aka baka ɗin nan na kasancewarka an baka lambar girmamawa wacce za ka zo kai alfahari ne ta unguwarku, a garinku: jama'a, ni na wakilce ku, na zama ni na zama kowa bacci. To ita ma matsala ce aka hango cewa kada mai bacci a bashi a baya, bari a shigar da bacci ya zama hanya ce ta yin gasa. Kai, an ma yi na mari, ina jin kuna kallo ana yin na mari ko? Ka je kawai wani ƙato ya zabga maka mari, in baka faɗi ba to shikenan, sai a auna irin raɗaɗin da ka ji akan marin da aka zabga ma, kai ma sai ka zabga masa mari. To yanzu ma an yi na dariya, an yi na kuka, gasar kuka ta duniya, gasar dariya ta duniya, gasar tsattar da miyau. Gashi nan abubuwan mana sai baka dariya. To amma abin da zaka gane, duniya ce ake so a yi mata wata dabara don ka a ba kowa a baya. Kai, in kai ka fi kowa tsawo a garin kuma, wannan tsawon yanzu ya zama jari. Za ka iya shiga gasar wanda ya fi kowa tsawo. In gajarta ne, in ɗaga nauyi ne, Ga suna abubuwa barjak. In ka duba cikin wato ko Olympic ko FIFA ko makamantansu, za ka samu irin waɗannan abubuwa suna nan ɗaruruwa da aka yi musu rijista domin a tattaro mutanen da ake gaba su da amfani a wani ɓangare, a sa su a wani ɓangare don su amfanar da mutane. Lokacin da wani dokta a wata jami'a a ƙasar Saudiya ya rubuta wani littafi, Uzama Bila Madaris, in kai searching ɗinsa a cikin intanet za ka same shi yanzu haka. Littafin yana da littafi ne mai kusan shafi 400 da wani abu. Shi wannan malamin ya yi nazari ne akan mutanen da ba su da ƙoƙari, ba sa iya zuwa jami'a, in ma sun je jami'an ba sa iya yin nasara. Tun a firamare ake gane kwakwalensu ba na ɗaukan ilimi ba ne. Sai ka ga da kyar suke gama firamare, ai ta tsala musu bulala, a rasa musu kowane irin mukami, a hana su kowace dama, iyayensu su mai da su baya, al'ummansu ta mai da su baya, saboda an ga ba kwakwalwarsu ba ta ɗaukar karatu. Ashe Allah ta'ala cikin hikimarsa ya yi wata kwakwalwar ne kwata-kwata ba za ta ɗau karatu ba, domin ta ɗau wani abin da ba karatu ba kuma ya zama amfani ga al'umma. To shine ya rubuta wannan littafin, ya kawo wasu mutane gagararru a duniya da fitattu a duniya da mashahurai waɗanda ba da karatu suka je inda suka je ba. Wani kawai tsiya ce kawai ta kai shi inda ya kai, kuma ya zama abin tsiya har ake faɗarsa a duniya. Misali, ya ba da misali da Hitler, wanda har ya zama ya haɗa sojan da ba a taɓa ganin soja mai ƙarfi da yawansa da tsari a duniya ba lokacin da yake jagorancin Jamus, kuma babu wata makaranta da ya taɓa yi. Ya ba da misali da wani mashhurin mai kuɗi a ƙasar Saudiya, Raji, wanda ya taɓa ba da sadaka ta 17 biliyan dollar, 17 biliyan dollar ya bayar sadaka fi sabilillahi, a ji a taimaki marasa ƙarfi, a taimaki al'umma da shi. To ya faɗi cewa wannan mutumin ba shi da wata shaida ta ƙwarewa a kasuwanci wacce ya je wata jami'a ya ɗauka, amma Allah ya ba shi dabara da zai iya tara kuɗin da har zai zama cikin waɗanda ake lissafa su a duniya. Ya kawo wata kissa na wani da Allah ya ba shi ‘ya'ya guda biyu, ɗaya mai ƙoƙari, ɗaya ba ta da ƙoƙari. To sai uban ya fi fifita mai ƙoƙarin akan wacce ba ta da ƙoƙari. Kullum wannan ai ta kushe ta, ai ta banzatar da ita. Waccan aka kai ta makaranta, aka biya mata, ta yi karatu mai kyau, ta samu jaraba mai kyau, ta tafi university. Ta kuma wannan da kyar ma ta ƙara shi sakandiran, da kyar da kyar ma, babu wani result mai kyau. So da haka ubanta ya ce, to tunda baki iya karatu ba, an yi an yi da ke, baki da ƙoƙari, baki da dagewa, baki da basira, kawai ki samu miji a miki aure. To shikenan sai ta shiga lissafi ita kuma kafin mijin ya fito. To ita yanzu me Allah ya kata duniya ta yi kenan, tunda abin da iyayenta suke so ta yi, ita kuma ba ta da kwakwalwar yin wannan. Sai Allah ya ba ta basira, ta yi amfani da kayayyakinta da take sawa a jikinta, ta kwankwance su pieces, ta ga yadda ake haɗa wannan, yadda ake haɗa wannan blouse, yadda ake haɗa wannan pant, yadda ake haɗa wannan. Ta siyo yadika, ta fara kwaikwayon waɗannan kaya da aka siyo mata na kanti. Ta fara kwaikwayonsu, tana haɗawa, tana amfani da allura da zare, har aka ji tausayinta, aka siyo mata keken ɗinki. Ta zo ta fara yin ɗinki. Sai gashi wannan design ɗin da take fitarwa ya fara ƙayatar da 'yan gidansu. In ta sa ta fita, ƙawayenta sai ya burge ta. Dan Allah, ina kika samu wanda ce? Ni na ɗinka abina. To dan Allah, ko ni ma zan siyo yadi ki ɗinka mu. Eh, daga nan sai ga a to ai jama'a suna sha'awar wannan sabon tunaninta da design ɗin da take yi. Daga nan sai aka sai mata kekuna, ta fara ɗinki, sai ta yi rijista, sai ta yi kamfani. Da ta yi kamfani, shikenan aka ba ta jari. Abu fa ya burin ƙasa, ya burin ƙasa fa, ya zama babban kamfani a ƙasar wanda ake ji da shi. A ƙarshe da wannan ‘yan uwar tata ta gama jami'a, sai ta ɗauke ta aiki, ta ba ta MD. Haka an yi Mr. Zero. Mr. Zero shi ba shi da wani ƙoƙari. Duk waɗanda suka yi karatu tare da shi Dama da an zo suna da jama'a, amma kwakwalwarsu ba ta ɗaukar ilimi. In aka zo aka sa sunansa a ƙarshe, sai ce a juya takardar. In an juya takardar, ni ne a sama. Sai a yi ta dariya, wai ya juya takarda, ya ce tunda shi ne a ƙarshe, in an juya takardar ta kalli ƙasa, zai dawo sama. Aka gama karatu, duk kowa je kama aiki. Wani ya zama likita, wani ya zama injiniya, wani ya zama kaza kaza. Shi duk da ya ga ba shi da wani amfani, kawai sai ya shiga siyasa. Da ya shiga siyasa, Allah ya ba shi baki da iya mu'amala, kuma ita aka fi buƙata a siyasa. Ya je ya ta yi, ya ta yi, kafin ka ce me, ya fito can, ya fito can. A'a, sai kawai party suka ga to in suna son su yi nasara, a tsaye da shi takara. Sai aka tsaye da shi takara, takarar ma ta shugaban ƙasa. Kawai sai ya yi nasara. Sai ga mutumin ka Mr. Zero ya zama shugaban wata ƙasa. Ha'a, abin mamaki, abokai wanda ake kira schoolmate aka zo a taya shi murna, da profesa ne, da doktawa ne, da injiniya ne, da waye. Aka zo ana sa barka da sa ai ce ok, a kai ne mai zuwa na ɗaya ajin mu? Eh sa. Da me ka karanta ma kaza ka ce don na ga wannan a sa cikin ministoci na a cikin. Na gode sa, na gode sa. Wannan kai kuma da menene kai? A ranka da an yi likita ne. A to kai sai ka zama likita na. Kai kuma kai mai kai? Ni soja ne. A to kai ka shiga cikin security dina. Kai fa? Ranka daɗe, an yi kaza na karanta. Kai kuma zo ka zama mai gadi na, mai kula da lafiya ta, mai abokin tafiya na, security na, minista na, ma'aikaci na, mai bani shawara. Malam, sai gaji ya tattaro abokan nan nasa da suka wuce shi a wani guri, ashe shi bai wanda Allah ya masa kuma a wani guri ce. Shi sa suka ce in ka ce kwaɗo sai ya hau sama, zai sha wahala. In ka ce kifi sai ya yi gudu a kan ƙasa, zai sha wahala. In ka ce wato zomo sai ya yi gudu a cikin ruwa, to zai sha wahala. Sai suka ba da misali, zomo ne da kifi da kuma tsuntsu, sai suka yi abota. Amma wannan yana ruwa, wannan yana tudu, wannan yana saman bishiya. Haka ake abotar. Kenan ba inda za a yi mitin kenan. Kifi ba zai fito daga ruwa ba, tsuntsu ba zai shiga ba, zomo ba zai shiga ba, amma haka ake abotar. Ana tafiya, sai kuma kowa yake tunanin ina ma ni ne kifi, in ji zomo. Zomo kuma ya ce ina ma ni ne wa? Ina ma ni ne tsuntsu. Tsuntsu kuma ya ce ina ma ni ne zomo. Shikenan sai aka yi ƙoƙarin canza guri. To kai zomo, tun da ka damu kana son ka zama tsuntsu, to me zai sa ba za ka hau sama ba? Kai kuma da kake son ka zama kifi, me yasa ba za ka shiga ruwa ba? Kai kuma kifi, me yasa ba za ka fito waje ba? Da aka ɗan fito da kifi waje aka aje shi, aka ɗauki tsuntsu aka danna shi a ruwa, aka ɗauki zomo aka cilla shi sama, sai kowa ya sha wahala, kowa ya sha wahala, ya ji jiki, saboda an sanya shi a inda bai dace ba. Da ƙarshe dai aka yarda cewa kifi ka koma ruwa shine ya fi dacewa da kai, zomo ka dawo kan tudu, in an bi ka da gudu kai ta gudu, kai kuma tsuntsu ka tashi sama ka hau bishiya. Sai aka zauna lafiya. Saboda haka wasu lokuta aje mutane a inda bai kamata ba, ko ɗora musu abin da sai sun yi kaza wanda bai dace da su ba, sai ya haifar musu da matsala, ko ba za a iya ware wannan matsalar ba sai an ɗauki mataki mai ƙarfi sosai. Saboda haka wata rana na taɓa gabatar da wannan, nace ina taya duk wanda ya haifi ɗan da ba shi da ƙoƙari akan ilimi, ina taya shi murna ta wani ɓangare, kuma ina taya duk wanda ya haifi ɗa mai ƙoƙari, shi ma na taya shi murna, domin rashin sanin yadda za mu sarrafa 'ya'yanmu da ba su da ƙoƙari a ɓangaren ilimi ya sa an kasa cin moriyarsu, saboda muna ga kamar sai sun yi kaza dole, kuma Allah bai halicce su don su yi wannan ba. Akwai abubuwan da Allah ta'ala ya saka musu na wata basira, amma an ki a sarrafa basirar zuwa ga inda zai zama mai amfani a gare su. To da haka ake da wannan tsari na tauzif, shine a yi amfani da matsalar ka a warware maka matsala.
Sannan akwai alwaqt. Wata matsalar ba ma sai an ce komai a kanta ba, lokaci za a bata kawai. In an bata lokaci, da kanta za ta warware kanta da tafiyar lokaci. Shi sa wani lokacin muka ga matasa suna wani abu, mun san na ƙuruciya ne, na lokaci ne. Ko baka ce masa komai ba, wata ran da kansa zaka ga ya rabu da wannan abun, saboda lokaci, shekaru, dabara, hikima, azanci ya ƙaru, da kansa zai rabu da wannan abun. Sannan akwai kuma addu'a, shine mataki na biyar. Wasu lokutan kawai sai dai a bawa Allah ita addu'a, kuma addu'a karɓaɓɓiya ce, Allah yana ware matsala da ita. Waɗannan matakai guda 10, mataki na farko shine albina'ul aqadi. Ana son wanda za a gina shi akan ya ci moriyar kansa a musulunce, al'umma ta ci moriyarsa, ƙasarsa ta ci moriyarsa, iyayensa da suka haife shi su ci moriyarsa, addininsa da aka haife shi a ciki ya ci moriyarsa, jiharsa, maƙotansa su ci moriyarsa. To sai an gina shi albina'ul aqadi, sai an gina masa aƙida mai kyau, an gina masa imani mai kyau, an gina masa tauhidi mai kyau. Wannan shine ginin farko, ku rubuta albina'ul aqadi, gini na imani, gini na tauhidi, gini na aƙida ingantacciya. Na biyu, albina'ul ibadi, sai an masa gini irin gini na mutum mai son yin ibada. Abubuwan da Allah ya ɗora masa na sallah, na azumi, na bin iyaye, na bautawa Allah, yana jin wannan abu babu nauyi a kansa ma, ya zama wani ɓangare ne na rayuwarsa ya waɗannan abubuwan. Wannan shi ake kira albina'ul ibadi. Za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam, mafi yawa matasan da suka rayu a zamaninsa irin wannan ginin ya yi musu. Mu ɗauki mutum uku a matsayin misali. Lokacin da Ummu Salama, Allah yau mijinta rasuwa, ya batta da ƙananan 'ya'ya guda uku, akwai Umar, akwai Zainab, akwai Salama. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya aika mata cewa yana so ya aure ta. To sai kuma ta ga gata da shekaru, gata da 'ya'ya, gata da tsananin kishi. Sai ta aikawa Annabi alaihi salatu wassalam sako cewa ita fa tana da shekaru kuma tana da 'ya'ya, ma'ana ba za ta rabu da 'ya'yanta ba ko bayan ta yi aure, sannan kuma tana da tsananin kishi, kuma ta san gidan akwai kishiyoyi. Tana ga kamar waɗannan dalilan zai sa ko dai a fasa aurenta ko kuma wani abu mai kama da haka. Annabi alaihi salatu wasalam duk ya san tana da waɗannan abubuwan, sai turo ɗan saƙon ya bata amsa cewa ‘ya'yanki zan riƙe miki su fiye da yadda mahaifinsu ya riƙe su. Kaga an ware mata babban matsala guda ɗaya, don duk mace mai ‘ya'ya shine makoman ‘ya'yanta take tsoro bayan rasuwar mijinta ko bayan rabuwarsu da mijinta. Sannan na biyu, kishin naki da kike da shi mai tsanani wanda ba kya iya zama da abokiyar zama, to zan roƙi Allah ya daidaita miki shi. Bai ce Allah ya cire shi ba, saboda cire kishi kuma wata musifa ce. In babu shi matsala, in yayi yawa matsala. Kamar gishiri ne a miya, a sa ka da yawa ka ɓata miya, a sa ka kaɗan a jilami. Sai an iya barbaɗa shi daidai wa daida. Na uku ya ce shekarun da kike da su, ni ma ina da irin wannan shekarun, da aka ba matsala. Annabi alaihi salatu wassalam da ya auri Ummu Salama, ya kwashi 'ya'yanta, shi ya reni 'ya'yanta, shi ya karantar da 'ya'yanta, shi ya riƙe 'ya'yanta. To ɗanta Umar yana cin abinci sai ya sa hannun hagu, kuma bai yi bismillah ba, kuma bai ci gabansa ba. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce masa, ya gulam, sammillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalika. A cikin waɗannan kalmomi guda uku akwai manyan saƙonni da Annabi alaihi salatu wasalam yake tura ma masu tarbiyyantar da al'umma. Sammillaha, ka sa Allah a farko, ba sai a abinci kaɗai ba, duk abin da za ka yi a rayuwarka ka sa Allah a farko. In karatu za ka yi, sabbi isma rabbikal a'la, iqra bismi rabbikal a'la, komai ka sa Allah a farko, ka yi dan Allah, ka yi saboda Allah, ka yi da sunan Allah. Shine ma'anan sammillaha.
Wa kul biyaminika, wannan tsari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tura koya ma mutum tsari tun yana ƙarami. Ci da dama da sabo da sa hannun dama a lokacin cin abinci yana koya wa mutum tsari, yana nuna masa a ina yake, yana nuna masa shi waye, yana nuna masa ina yake so ya je. Tun daga duniya ka ɗau layin dama, dama a lahira ma da dama ake karɓar littafi na tafiya aljanna. To wanda ya koya maka yin dama tun a nan duniya, to ya tsora ka akan tsari haka tafi lahira a dama kake. Kuma ko tuƙi mutum ya tashi in ya saba da daman nan, to haka zai ta tafiya, ya san ta ina ake kiliya, ya san ta ina ne ba a kiliya. To sannan wa kul mimma yalika, wannan yana cirewa mutum haɗama, yana cire masa zamba, yana cire masa ha'inci, yana cire masa sata, yana cire masa keta. Mutumin da ya saba cin gabansa, to har ya ƙare rayuwarsa gabansa zai dinga ci. Yanzu ku ai ba kowa ne yake cin gabansa ba, ba kowa yake cin rabansa ba, ba kowa yake tsayawa akan iya haƙƙinsa ba, saboda ba shi da aƙidar kul mimma yalika, a'a, sai dai yali sahibika. Kowa na ƙoƙari ya ci abin da ke gaban wani, ya kwashe rabon wani, ya haɗa da nasa, saboda ba shi da tsarin kul mimma yalika, kul biyaminika, sammillaha. Sanaka matashi na biyu, Abdullahi dan Abbas. Annabi alaihi salatu wassalam suna tafiya tare, yana goye da shi a bayan abin hawansa, an ce jaki ne, sunansa Ufair. Sai ya ce masa: "Ya gulam, inni uallimuka kalimat, inni uallimuka kalimat, ihfazullah yahfazaka, ihfazillah tajidhu tujahaka, wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza ista'anta fasta'in billah." Har zuwa ƙarshen hadisin, wanda a cikinsa akwai wasu ƙa'idodi kusan guda 11 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Daga ciki akwai inna nasara ma'as sabari wa inna ma'al usri yusra. Sannan matashi na uku shine Mu'azu bin Jabal, wanda shi ma tafiya ta haɗa su da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sai ke ce masa: "Atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah?" A ƙarshe ya ce masa: "Haqqul ibadi ala Allah an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, wa haqqul ibadi ala Allah an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a." To kun ga wannan shine ake kira albina'ul aqdi da albina'ul ibadi. A gina mutum farko ma ya san Allah da ya halicce shi, alaƙarsa da Allah ta yi kyau, ya zama mai cikakken imani, mai cikakken tauhidi, mai cikakkiyar aƙida ta musulunci ingantacciya. Sannan ya zama ya saba da ibada. An ce a koya wa mutum sallah, domin sallah takan koya wa mutum tsari a rayuwarsa. So biyar ake sallah a wasu lokuta, a wani guri, da wasu adadin raka'o'i ƙarƙashin shugabanci. Akwai wanda ya fitar da abubuwa da yawa a cikin sallah wanda yake koya mutum rayuwa. Kai, time management, in kana yin sallah zai koya maka time management, har da mind management, yadda za ka tsara tunaninka ma, yadda za ka tsara lokacinka, yadda za ka tsara rayuwarka. Daga sallah za ka koya. A nan za ka koyi lissafi. Ka san huɗu ce a zahar, huɗu ce a la'asar, uku ce magariba, huɗu ce isha, biyu ce asuba. Sannan za ka ga cewa sai an yi tafiya ake zuwa sallah. Za ka saba da ƙwazon tafiya da motsa jiki. Sai an je masallaci, kuma sai an shiga sahu, za ka saba da tsarin sahu. Sannan kuma ga leadership, a ƙarƙashin liman ake gabatar da sallah. Kakkai sai yayi. Kaga kenan a gina mutum akan sallah tun yana ɗan shekara 7, ya koyi tsarin sallah. Wannan yana sa rayuwarsa ta zama mai lissafi, mai tsari. Shi sa ce ku umarci 'ya'yanku da yin sallah tun suna 'yan shekara 7. Wannan shine albina'ul ibadi. Na uku, albina al akhlaqi. Albina'ul akhlaqi shine a gina wa mutum halaye masu kyau tun yana ƙarami. Na san wata kakanmu ta iya rankwashi. In kai ƙarya, wallahi in ce maka rankwashi, sai ka yi sati kanka yana ciwo. Ba ta son ƙarya. Ashe mun gane iyayenmu muna yara suna ce mana ƙarya zagin Allah, mai ƙarya ɗan wuta. Na'am, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ƙarya, mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. Ashe suna son su cire mana ƙarya ne, domin ƙarya in ta shiga tunaninka, ta shiga karatunka, Ta shiga kasuwancinka, ta shiga siyasarka, kai ta shiga malantarka ta addini. Ko liman ne kai makaryaci, wallahi sai mamunka sun cutu da ƙaryarka. Ko karantar da Ƙur'ani kake, in kai makaryaci ne, sai ka shigar da ƙarya a cikin tafsirinka. Ko lacca kake yi, in kai makaryaci ne, sai ka shigar da ƙarya a cikin laccarka. Saboda haka ƙarya a raba mutum da ita. Iyyakum wal kadhiba, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, wa innal fujura yahdi ila an nar, wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Ashe cusa wa mutum gaskiya, da cusa masa amana, da cusa masa alkawari, da cusa masa tausayi, da cusa masa rahama, da cusa masa ganin girman manya, da tausayawa na ƙasa, da ladabi. An yi zamanin da mutum ma baya faɗan sunan wansa, sai dai ce yaya. Daga baya ne ake karawa yaya Mudi, yaya Idi, yaya kaza. Amma da kawai yaya ne, yaya babba da yaya karama. Kai, mun san lokacin da ba ma 'ya'ya ba, mata an kana da su guda biyu ko uku, to babbar ba mai faɗin sunanta a gidan, sai dai a ce yaya. Yanzu kuwa babar kama sai a kama sunanta, ba wai wata kishiya ba. Da kun ga ta inda matsalar ta fara faruwa kenan. Saboda haka albina'ul akhlaqi, a yi ƙoƙari a dasa mutum, a gina mutum, a tsara mutum akan ya zama yana da halaye masu kyau. Kai, ko baka da su duka, aƙalla a yabe ka da hali ɗaya, a ce in dai gaskiya ne a neme ka, in dai alkawari ne a neme ka, in dai kyauta ce wane ya shahara da ita, in dai alkawari ne, in dai amana ce. Tun kana yaro daga makaranta ake fara gane mutum daga nan, tunda yana cikin ɗalibai yana mu'amala da su. Yanzu da za ka iya tunowa a cikin ɗaliban da kuka yi primary school da su, inda za a tambaye ka wa ya fi kirki a ajinku, za ka iya tunowa. Haka wanda suka yi sakandare, kuka yi sakandare da su, ko waɗanda kuke rayuwa da su yau da gobe, za ka iya gane gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa, ko rashin amanarsa, ko rashin tausayinsa, ko ƙetarsa, ko kaza. Da haka kenan wasu matsalolin sun zo mana ne na rugujewar halayenmu masu kyau, wanda za mu zo cikin matsalolin. Shine albina'ul akhlaqi, a gina mutum akan ɗabi'u da halaye masu kyau. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, kai ku sani, ni fa an aiko ni ne in gyara muku hali. Inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq, na zo ne domin in gyara muku halayenku. Wa innaka la'ala khuliqin azim, kana kan halaye masu kyau. Duk wata ɗabi'a mai kyau, duk wani hali na kirki, duk wani hali na mutunci, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce na zo ne in gyara muku waɗannan halaye. Wannan shi ake kira albina'ul akhlaqi. To za mu ji wata matsalar ta faru ne saboda rugujewa halaye masu kyau, wasu matsalar ta faru ne saboda rugujewar ibada, wata ta faru ne saboda sussucewar imani. Sannan na huɗu, albina'ul ijtima'i, ginin zamantakewa, gina kyakkyawan mu'amala ta zamantakewa da mutane. Idan ana son a gina mutum mai amfani, sai an gina shi akan ya san ba fa shi kadai yake rayuwa ba, yana rayuwa ne tsakanin mutane. Mutanen nan kuma kala-kala, hawa-hawa, daraja-daraja, kima-kima. A nuna masa filla-filla ya san kowa matsayinsa, kuma a yi ƙoƙari ya ba kowa matsayinsa akan matsayin. Misali, an kasa mutanen da suke gabanka, waɗanda kake mu'amala da su, da ma dukkan wasu halittu da suke gabanka, an kasa su kamar kashi 10. Misali, akwai iyayenka da suka haife ka, dole ka san waye uba, babana mai kenan, babata mai kenan, menene matsayin babarka a gurinka, me matsayin babanka a gurinka, wace irin mu'amala kake wa babanka da babarka. Sannan na biyu, yan uwanka. Ta yiwa ba kai kadai babanka ya haifa ba, ko ba kai kadai babanka ta haifa ba. Wannan zai sa ko kana da shaƙiƙai wanda kuka haɗa uwa ɗaya, kuka haɗa uba ɗaya, ko kana da li'ummai wanda kuka haɗa uwa ɗaya, ko kana da li'abbai wanda kuka haɗa uba ɗaya. Waɗannan yan uwan naka kashi uku, shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, ko duka ɓangare uku, ko ɗaya daga cikin ukun kake da su, alaka ake so ku yi da wannan mai suna ɗan uwanka ɗin nan. Sannan na uku shine wato dangin mahaifinka da dangin mahaifiyarka. Shin babarka ta fito daga can gidan?
Waɗannan mutanen gidan da suka haifi babarka, kakanninka na wajen uwa, wani matsayi ya kamata ka ba su? Waɗannan gidan da aka haifi babanka, wanda suka haifi babanka, kakanninka na wajen uba, da dangin da suka haifa maka uba, wani matsayi ya kamata ka ba waɗannan dangin da su suka haifi babanka, kai kuma ya haife ka? Me alaƙa ka da su? Sannan a cikin unguwarku akwai abin da ake kira maƙota. Maƙotan nan su ne waɗanda ko gida ya zama kusa da kusa, ko kuma unguwa ta zama kusa da kusa, wasu lokutan ma har gurin aiki da makamantansu. To irin waɗannan mutanen, mai musulunci yake kallon maƙoci? Sawa'un maƙocin nan musulmi ne, ko maƙocin nan kirista ne, ko maƙocin nan ma ba ma guje ne, menene matsayin da musulunci ya bawa maƙoci? In an ce maƙoci, me ake nufi? Kuma wani irin matsayi ya kamata kai musulmi ka ɗauki maƙoci? Ta yawa kuma ka yi aure ma, ka auro ya gidan wani, ka ga 'yan wani kana so, ka je ka ɗauko ta, ka raba ta da gidansu da danginsu da 'yan uwansu, ka kawo ta gidanka, ka aje ka a matsayin mata. Wannan yarinyar ko wannan matar da ka ɗauko ta ka aje ta, wani matsayi musulunci ya ce ka bata? Wani irin kallo musulunci ya ce kai mata? Wani haƙoƙi take da shi a kanka? Ta yawa ma ka haifi 'ya'ya, waɗannan 'ya'yan da ka zama sanadi na zuwansu duniya, wani matsayi suke da shi a wuyanka kasancewarsu 'ya'yanka? Sannan ta yiwa ka ga wanda baya ƙabilar ku ɗaya da shi ba, ko ba addinin ku ɗaya da shi ba, ko kuma ba tsarin ku ɗaya da shi ba, kai ko da ƙungiyoyin addini kuke yi, a cikin ƙungiyar addinin, ƙungiyar da yake daban, wacce kake daban, to wace irin mu'amala musulunci ya ce kawa wanda addinin ku ba ɗaya ba, amma gurin zama ya haɗa ku, ko gurin aiki ya haɗa ku, ko ciki ɗaya ma ya haɗa ku, ko gari ɗaya ya haɗa ku, ko ƙabila ɗaya ta haɗa ku, ko yanayin zamantakewa na yau da gobe ya haɗa ku, wani matsayi ya kamata a bashi? Kai, magen gidanku, wace irin mu'amala ya kamata ka yi wa mage? Ƙadangarin gidanku, wace irin mu'amala ya kamata ka wa ƙadangaru? Lokacin da kakanninmu suke ɗauko kasko su zuba ruwa su ɗora a kan indararo, su ɗauki hatsi su barbaɗa a tsakar gida, sai mu ta kallon to me suke yi haka? Sai mu ga wannan ƙanzo da aka ɗora akan rufi, akan indararo, sai mu ga ƙadangaru sun taru suna ci. Wannan hatsi da aka barbaza a tsakar gida, sai mu ga benu da hasbiya da tantabaru sun sauka suna ci. Wasu tantabarun ma ba na gidan ba ne. Wato su an koya musu tausayin hatta benu, ana ga tana da haƙƙi a gidan nan a zuba mata hatsi ta sako ta ci. Hatta ƙadangaru da suke yawo a jikin garu, ana ga suna da haƙƙi a gidan nan, a ware musu kasko a sa musu ruwa, a ware kasko a sa musu ƙanzo, su zo su taru suna ci. Ƙadangarun nan ba cinsu ake ba, amma tun da sun zo sun makale a jikin garun gida, ana ga suna da haƙƙi a gidan a ajiye musu abin da za su ci. To wannan mu'amalar ta zamantakewa tun farko ya kamata a gina wa mutum ita. Wata matsalarsa zamantakewa, bai ma san zaman ba ma, balle ya san zamantakewar. Sannan na biyar, albina'ul ilmi, gini na karatu. Gini na karatu, in an ce gini na karatu, wani Allah zai sa ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi jami'a, har ya fita da kyakkyawan sakamako. Wannan ana kiransa karatu. Wani zai je ya koyi wata sana'a ko wata basira ko wani ilimi, wannan ma ana kiransa karatu. Aminu Kano, riƙaƙƙen ɗan siyasan nan da aka yi a Kano, wanda kusan shekara 30 da wani abu da rasuwarsa. Lokacin da aka zo, nawa ya rasu? Ya fi 30 ko? 92 ne? Eh, shekara nawa ne? Wajen 40 da yawa, 42 da rasuwa Aminu Kano. Lokacin da aka zo da Agency for Mass Education ko abin da ya kama da haka a lokacin, cewa ana son a ilimin manya, sai aka kira shi yaƙi da jahilci. Sai Aminu Kano ya ɗaga hannu, Ya ce din Najeriya ba jahili, sai dai wanda bai iya karatu da rubutu, sai dai ku ce koyar da karatu da rubutu, amma ba dai jahilci ba. Dukkan gettan da ke ɗinke ƙwarya to mai ilimi ne. Duk mai shiga ruwa ya kamo kifi ya saka shi a koma mai ilimi ne. Duk wanda zaka zauna a gaban ka ya maka kwaskwas, ya maka kwalkwabo, mai ilimi ne tunda bai yanke ka ba. Duk wanda zai ma yaro kaciya mai ilimi ne. Duk wanda ya fatanya mai ilimi ne. Duk wanda ya garma mai ilimi ne. Duk matar da ta iya yin miya kuka to malama ce, ba jahila ba ce. Haka akai wata baturiya a ce ta mana miyar kuka a gani in bata tsinka miyar ba. Da haka sai dai a ce bata iya karatu ba, bata iya rubutu ba, amma dai ba jahilci ba. Sai ba da wata kissa, ya ce wani Farfesa ne ya zo zai haye ruwa, ana yin fito, sai ya ga wani mutum da ɗan jirgin ruwansa, ɗan kwale-kwalensa. Sai profesa ya ce, "Nawa ake biya a tsallakar da mutum?" Sai ya gaya masa kuɗin. Sai ya ce, "Ina rasit? Ina rubuta min rasit?" Sai ya ce, "Ai ranka ya daɗe, ni ban iya karatu." "Kaga aikin banza, yanzu mu yi jinka da kai in baka kuɗi na ba rasit, in mun wuce ta ya zan gane na baka kuɗi?" Ya ta zagin sa akan bai yi karatu ba, bai iya rubutu ba, bai san yadda ake ba da rasit ba, bai iya kaza ba. Shi dai mai fito ya ce, "Allah ba profesa haƙuri." Nan aka hau jirgin ruwa. Sai da aka kusa tsallakawa, sai jirgi ya fara tambal-tambal, igiyar ruwa ta kawo. To sai mai fito ya ce, "To jama'a, jirgi fa zai kife, ina ga tunda an kusa tsallakawa, kowa ya iyo ya ƙarasa." Farfesa ya ce, "Me kace?" Ya ce, "A yi iyo a ƙarasa." Ce, "Tab ijan ja, Farfesa, ko baka iya iyo ba ne?" Ce, "Baka iya ba." Ce, "Amma dai kai aikin banza, aikin wofi, takardar ka ta tashi a banza, yau za ka gane amfanin karatu." Tsit, sai ya faɗa ruwa. Aka ba profesa ya fara sama yana ƙasa, ya fara sama yana ƙasa. To shine ya zo ya kama hannun Farfesa ya tsallaka da shi bayan ya sha ruwa. To sai Aminu Kano ya ce, yanzu dan Allah, wanda ya tseratar da profesan da ya faɗa ruwa, yanzu wani ka ce masa bai da ilimi? Sai dai ka ce bai iya karatu ba, bai iya rubutu. Abinda za ka kawai ka koya masa karatu, ka koya masa rubutu, amma dai ba jahili ba ne akan fannin da ya kware. Ji so da haka mutanenmu suna da fannoni, abinda suke buƙata wanda zai zo wayar da kansu cewa askin nan da kake yi a zamanantar da shi, kitsan nan da kike yi a zamanantar da shi, wannan fasahar yin kaza din a zamanantar da ita, a nuna wa duniya ita. Kawai abin da ake so kenan. Kuma da haka duniya ta ci gaba, cewa kowa basirar da Allah ya masa, a ɗaukaka wannan basirar, a ɗaukaka wannan ilimin, a ɗaukaka wannan darajar. An ce wani masani ne yana tafiya, sai tayarsa ɗaya sai ta fita. Ashe ƙusoshin da ke jikin tayar sun riga sun kwance, yana tafiya bai sani ba. Yana tafiya ko sai taya ta fita. Aka samo taya da kyar. Sai zo ya zauna yana ta kallon, to yanzu ya zai yi shi, babu noti. Sai wani ya zo getta, ya zo zai wuce, sai ya ce masa, "Ya kake tsaya ne?" Ya ce, "Wallahi ai notin tayarsa guda ɗaya ne suka ciccire, shine ke ta tunanin ina za a samu noti." Sai ce, "Kai dai sakarai ne, kowace taya noti nawa gare ta?" Ya ce, "Hudu huɗu." Ya ce, "To kowanne ka kwanto guda ɗaya, sai ka samu wannan uku, kowa tana da uku, sai ka isa gida ka karasa daidai din." Ba shi kenan ba an kwara matsalar. To saboda haka wani yana da basira. Lokacin da aka zo da injina, Turawa suna haɗa injina, suna amfani da manual, sai suka koya ma leburorin da suke kula da waɗannan injina. Su suna ganin yadda Turawan nan suke haɗa waɗannan injina, su ma suka iya. Ana nan, ana nan, sai injinan suka lalace. Sai waɗannan leburori da suke koya, suke riƙe ma Turawan nan kayan aiki a ji haɗa injin, suka ce, "Mu za mu iya haɗawa." Aka ce, "Za ku iya? To ta kaka?" Suka ce, "Saboda mun ga ana ta yi." Sai suka je suka haɗa inji, ya tashi. Da aka kira Turawan suka dawo don su gyara wannan injin, Suka ce, "Ya muka tara injin yana yi?" Aka ce, "Ga waɗanda suka gyara." Aka ce, "Suke gyara da wani ilimi?" Ya ce, "Kawai dai su kawai ƙwaƙwalwa su ce ta sa kawai sun iya." Aka duba aka ga duk abin da suka gyara daidai ne. Sai turawa nan suka ce, "Kai, ku zo ku mayar da abin nan yadda yake." Sai suka kwankwance injin, suka yi pieces ɗinsa ɗaya bayan ɗaya a gabansu, kuma suka mai da shi suka haɗa ba tare da sun nemi wata takarda ta manual, wannan a sa shi a guri kaza, wannan a sa. Sai suka ce, "Lallai waɗannan kuna da basira, abin da ya kamata kawai shine a koya muku karatu da rubutu." To wannan albina'ul ilmi shine akwai ilimin da za a baka, akwai kuma naka basirar da za a koya maka, kai fa mai basira iri kaza ne. Ma'ana a nuna maka kana da ilimi amma baka san shi ba, yadda za a ɗauwara wannan ilimin naka. Da haka ne duniya ta ci gaba, masu basira sai a ɗaukaka basirarsu. Yasa kuka ga yanzu Allah ya ba yaran mu basira, wani ya ƙirƙiri jirgin sama, wani ya ƙirƙiri rediyo, wani ya ƙirƙiri wani makami, wani ya ƙirƙiri kaza. Kaga suna nuna ba a social media irin basirar da Allah ya musu, amma ba za ka ji ana kiransu ana ba su wata daraja ba, ana ɗaukaka su ba, ana sa su a makarantu. Kwanan nan na je wani gari, a sunan garin a cikin Minjibir garin yake. Sai aka gayyace ni, wani ɗalibi da ya samu aiki a ƙasar waje ya zo ya gina musu primary school, ana islamiyya, ana primary school. Kuma daga can da yake samun kuɗi yake ɗaukar nauyin malaman da uniform da littattafai, free education da ake bayarwa daga wannan ɗalibi da Allah ya sa ya karatu har ya fita waje ya samu aiki, sai ke ɗaukan wannan nauyin. To sai aka nuna min wani yaro mai basira yana design na motoci, motoci yake design da kwali, sai ya amfani da kwali, sai ya yanyanka kwalin, sai ya yi design na mota. Sai aka zo da waɗannan motoci da waɗannan yaro ya musu design masu kyau, ya kuma yi musu fenti, in ka gansu kamar motar gaske, amma da kwali ya yi. Da aka nuna min sai abin ya burge ni, naga a cikin wannan ƙauye Allah ya baya wannan yaro fasaha. Sai a gurin na ce, ina ma Aliyu Jilani zai ga wannan yaro ya taimaka masa, tunda shi ma ƙwarewarsa da ta sa har ya je Amerika, har ya fice a Amerika, saboda shi car designer ne. Sai kuwa wani da yake a wannan social media, sai kawai wani igo tsiri iya gurin nan, sai ya aika ma Aliyu Jilani. Sai Aliyu Jilani ya sa aka nemi lamba ta, ya kira ni, ya ce min ya ga wannan abin da na faɗa kan wannan yaro, ko da Allah zan iya haɗa shi da family ɗin wannan yaron. Na ce masa eh. Na haɗa shi da wancan dokta ɗan uwansu, suka yi magana. Shi yana Australia, shi kuma daga Abuja, suka yi magana. Ya ce da Allah a ɗauko yaron nan da waɗannan motocin da ya design a kai masa shi Abuja. Aka ɗauki yaron aka kai shi Abuja, ya ga irin yadda yaron yake design, irin design sababbi ƙirƙirarru waɗanda Turawa za su so su sai irin wannan fasahar. Sai ya kira wata jami'a da take America waɗanda take irin waɗannan wato abin nan ɗin, sai ya magana da su, suka ce ɗauki hoton waɗannan motocin ya tura musu da kuma yaron. Yanzu dai na tabbatar muku wannan yaron yana America yana karatu. Kun ga in Allah ya baka dama, kai ma ka jawo masu irin wannan damar ka taimaka musu, su ma su je su samu irin wannan dama. To wannan shine irin baiwa da Allah ya ma wasu na ba tare da sun yi wani karatu ba, kawai Allah yake sa musu wata basira da wata fasaha da wata kirkira a cikin rayuwarsu. Sai kaga in ba su samu wanda zai tallafa musu ya jawo su ya taimake su ba, sai kaga fasahar ta bige da kama maciji. Dan masu kama macijin nan da sa kunama a kuttu suna yawo malamai ne fa, da irin mawaƙan nan da makaɗan nan da masu wasa da kura ɗin nan. Saboda wani yana da fasaha inda har mutum zai iya kamo kura ya shigo da ita birni ya yi wasa da ita, kai ka san ba ƙaramin basira yake da ita ba. Mutumin da zai je ya kamo maciji ya shigo da shi gari, ana gudun maciji, shi kuma yana cin abinci da maciji. Ko mutum ya je ya samu kuttu ya zubo kunami da yawa ya taho da su birni, ya zo yana cin abinci da su, kai ka san wannan mai basira ne, da an yi amfani da basirar watakila da bai kare ya kama maciji ba.
Da irin makaɗa da maroƙa da makamantansu. Sannan na shida akwai albina'u sihi. Albina'u sihi shine a wa mutum gini na lafiya, a ba shi cikakkiyan tsari da kula da lafiyarsa, ya samu kyakkyawan lafiya da ingancin lafiya da kuma ya zama lafiyayye, wanda wannan dama yana cikin babban ni'ima. Allah ya baka lafiya kuma ka tsare lafiyarka, kula da lafiyarka, inganta lafiyarka, kad wani ciwo ko wata larura ko wata nakasa ta same ka sakamakon baka kula da lafiyarka. Wannan shi ake kira albina'u sihi. Na bakwai, albina'ul mihani, gini na koyan sana'a da koyan aikin yi da samar da aikin yi ga jama'a. Wasu lokutan, kamar yadda na sha faɗa nan ma, wani profesa ya kira daga Abuja, ya ce, "Wallahi malam, sai da ka faɗa ni ma na tunani." Na ce sai mu ba 'ya'yanmu su zama zuƙa-zuƙa, zumbura-zumbura, ƙatin ƙatin. Mutum har ya kai shekara 23 bai iya mai da fari baki, bai iya mayar da baki fari ba, ma'ana bai iya wata sana'a a duniya ba. In kai magana sai ce karatu yake yi. To lokacin da baya karatu me yake yi? Ma'ana ba ma koya wa 'ya'yanmu sana'a tare da karatu. Sai a bashi ya shekara 23 babansa yana bashi tuwo, ya shekara 23 babarsa ce take dama masa kunu, ta shekara 23 tana karatu a jami'a bata iya miyar kuka ba, bata iya miyar zogala ba, bata iya miyar taushe ba, bata iya miyar kubewa ba, bata iya miyar lalo ba, bata iya tuka tuwo ba. Duk sanda babanta ya aurar da ita sai an ji kunya irin tuwon da za ta yi da irin miyar da za ta yi. Wai karatu take yi, miya ma bata iya tuka ba, bata iya kadawa ba. Saboda wannan kuskure ne babba a cewa mutum dan yana karatu wai ba zai iya kowace irin sana'a ba, ko ta kwana ɗaya ne a sati a tura shi ya dinga koyon wata sana'a. Saboda idan ka yi karatun yanzu, an yadda karatu kadai ba zai fitar da mutane daga duniya ba, sai an haɗa shi da sana'a. Shi sa zaka ga yanzu aka fito da tsarin koyar da sana'o'i daga jami'a, tun ɗalibai kafin su fita mutum ya iya wata sana'a, ba sai ka jira gwamnati ta baka aiki ba. Wannan entrepreneurship da ake koya ɗalibai dama ce ta mutum ya koyi sana'a kuma ya tallata wannan sana'a tasa a duniya, ya tallata basirarsa a duniya. Sai ka ga wani ta wannan hanyar Allah ya masa arziki, ya samu masu sha'awar wannan wato product nasa, sai ka ga ya haye, ya samu ci gaba. Da aka gina sana'a, koyar da sana'a, rashin rena sana'a, wannan yana cikin abin da ya kamata a ce an gina matasa a kai. Sannan na takwas, albina'ul jismi, gina jiki. A gina jikin mutum ya zama ƙaƙƙarfa, ya zama ba mai kasala ba, ba mai rauni ba, ba mai lalaci ba, ya zama mai motsa jikinsa, mai lafiyayyen jiki, mai ƙaƙƙarfan jiki. Kada ya zama sususu ko shashasha ko sakarai, ya zama mai motsi, ya zama mai kazar-kazar. Wasu lokutan rashin kazar-kazar da rashin ƙarfan jiki da rashin lafiyayyen jiki da rashin motsa jiki sai ga mutum ya sakwarkwace, ya ɓalɓalce saboda san jikinsa ya yi yawa. Kuma wannan duniya ba ta masu san jiki ce ba a matakin farko. Dole sai ka tashi ka yi motsi, ka motsa, ka tashi ka nema, ka zabura. Sannan na tara, albina'ul jinsi. Albina'ul jinsi, ginawa matasanmu maza da mata tsarin zamantakewa na al'ada da na addini tsakanin maza da mata. Kun ga daga cikin tsarin da wannan jami'a ta yi yanzu, ɓangaren nan duka mata ne, har 'yan agajin da suke kula da su dukansu nan mata ne, nan ɓangaren kuma duka maza ne. To wannan shine yana daga cikin ƙwaƙwalwarka ta karɓi wannan, cewa mata suna da darajar da ba za a cuɗanya su da maza suna shaƙar warin hammata ƙatti ba. A ware su saboda darajarsu, a ware su saboda ƙimarsu, a ware su saboda matsayinsu. Ba reni ba ne, ba kuma rashin ci gaba ba ne da muka ce mu ba mata haƙƙinsu na ware su daban, maza daban. Mu rana muke shiga muna ta gwagwarmaya, wani yasan masai yake yi, wani faskare yake yi, wani.